الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم وال.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da saurare, muna muku barka da wannan lokaci. Kuma a madadin wannan shafi namu mai albarka mai suna Sheikh Sani Khalifa da kuma shafuffukanmu na YouTube da TikTok, muna masu farin cikin kawo muku sabon shiri na musamman mai suna Matambayi Baya Bata. A cikin wannan shiri, insha Allahu, za mu rinka amsa tambayoyi daga wajen al'umma wanda suke sauraron mu, suke bibiyan mu, wanda suke aikowa ta hanyoyi daban-daban. Ba mu amsa insha Allahu. Kamar yadda muka bayyana, za mu kuma mu rinka haska wannan shiri a kowace ranar Alhamis bayan sallar magriba da ƙarfe 7 na yamma bayan sallar magriba. Ba tare da bata lokaci ba, za mu fara da tambayoyi da muka samu daga masu saurare wanda suke so a ba su fatawa akai ko a warware musu matsaloli. Akarmakallahu, tambaya na farko, wani bawan Allah ke tambaya ke cewa mutum ne ya yi noma, ya samu da ya noma kuma sai Allah ya albarkaci wannan gona, ya samu buhu 10. To ya ɗauko hatsin zai dawo da su gida. To kamin ya kawo gida ɗin sai ya yi kyauta da buhu ɗaya, amma shi ba da niyyar zakka ya yi ba, ya yi ne da niyyar kyauta. To akramakallahu, wannan zakka a buhu ɗaya ɗin da ya ba da da niyyar kyauta zai iya zama kamar zakkan, duk da dai lokacin da ya ba da bai yi da niyyar zakka ba, to amma zai iya mai da shi ya zama kamar shine zakkansa, ba sai ya ƙara fitar da wani zakkan ba? Wannan shine tambayansa akan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A tambaya mai tambaya cewa mutum ya yi noma kuma Allah ya albarkaci noman har aka samu buhu 10, ma'ana nisabi, har ma ya ɗara nisabi, domin nisabin hatsi wusuƙi 5 ne. Wusuƙi 5 kuma shine a buhu mai cin tiya 40, shine buhu 7 da rabi, shine hamsatu ausuƙin. Idan buhu ya kai mai cin mudu 100, shine buhu 6, shine hamsatu ausuƙin. Ya samu abin da ya kai buhu 10. Zakkan noma wanda ruwan sama ya shayar, ba kai kai ban ruwa ba. Ruwan sama ne wanda yake wanda aka saba ya shayar. To akan kasa shi 10 a ba da kashi ɗaya. Shine Allah ya wajabta akan dukkan wani mai noma. To a nan shi gashi Allah ya bashi buhu 10. Ya bashi buhu 10, lallai zakka a ciki, wato haƙƙin Ubangiji a ciki, shine buhu ɗaya. To ya maimakon ya ɗauki buhu ɗayan ya bayar da niyyar zakka, sai bai yi haka ba. Kamin ya zo gida sai ga wani mabukaci, sai ya ɗauki buhu ɗaya bashi da sunan sadaka, da niyyar sadaka ba niyyar zakka ba. To shine yake tambaya, shin wannan zakka ya yi akan wannan? To ai innamal a'malu binniyati. Wato wannan guda ɗaya da ya bayar, ya bayar da niyyar sadaka ne. Ko da ke zakkan sunan shi ma sadaka ne. Allah ce innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha, har zuwa ƙarshen aya. Khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum. To amma tun da wancan ya yi niyyar sadaka ya bayar a cikin nashi wanda Allah ya bashi, to ya fi kyau ya sake fidda wani da niyyar zakka ya ba da haƙƙin Allah.
To na'am.
Wallahu a'lam.
To na'am, to nace tunda muna magana ne akan zakka, akwai wani abu da yake faruwa musamman ga manoma a wannan zamanin, ko zan ce dabara ne ko kuma dai abin nan, idan sun yi noma yanzu, to ban san inda suke samun wannan fatawa ba, amma dai an ce ana yi, wai sai maimakon ya fidda zakka na wannan shekaran, wai sai ya bari, wai sai in ya ware zakkan sai ya ranta. Misali, shi manomin ne zai yi zakka, idan ya ware zakkan kuma sai ya ranta, wai zuwa wani lokaci sai ya biya. To ko wannan akwai shi a addini ne?
A'a, wannan babu. Ai zakka, zakatul harsi yawma hasadihi aka ce. Ranan da ka girbe hatsinka, ka ware naka na Allah, ya kamata ka ware ka ba da shi ranar. Maganar rance kuma bai taso ba, tunda ba naka ba ne. Ga naka guda, sauran kashi 9 ɗin bai ishe ka ba, sai ka rance wannan. Saboda haka duk mutumin da ya haka bai yi ba, ya ci haƙƙin Allah, shine zakka. Saboda haka a kiyaye haka.
Don dukiyar da ba a ba da zakka, Allah bai sa mata albarka a ciki, asara kuma na shigowa ciki.
To na'am, kuma ina jin akwai wani fatawa da akan ba mutanen ƙauye cewa mutum zai iya zakkan, wato sai ya bari wai sai baɗi sai ya haɗa da na bana ya biya, ya samu abin da ya kai nisabi bana, maimakon ya fitar zakkansa wai sai a bari sai an yi noman baɗi sannan sai a fitar da zakkan bana, a fitar da na baɗi, abin ya zama kamar mara kenan.
Duk wannan bai yi ba.
To na'am.
Baɗin ka san za ka samu ko ba za ka samu ba? Ai wannan na Allah ne, wanda ya baka dai ka gani a hannunka. Ka daure ka fidda zakan, sauran abin da yake sauran ushiri tara ɗin nan, Allah zai samu ka albarka duk abin da ka so ka yi a ciki. Amma in ka ci gaba kana yin haka nan, sai ka ga ɗayan nan da ka ɗauka zai zama sanadin wannan tara ɗin nan ba zai biya maka bukatunka ba. Saboda ka zakka a kiyaye shi, don Allah bai taɓa raba zakka da sallah ba. Aqimus salata wa atu zakata. Ran da ka fidda zakka ka ba ma wanda Allah ya ce a ba nau'o'i guda takwas ɗin nan, lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha. Ba kuma dole sai ka haɗa mutum takwas ɗin ba. In akwai fakirai ka ba su, in miskinai ka ba su, musamman ma wanda suka fi kusa da kai, dangin ka wanda ba su da shi.
Na'am. To tambaya ta biyu, aka makalla ce ni ne nake kasuwanci da kuɗi wato kimanin 20,000. To sai wani ya zo ya ce in bashi bashin wayannan kuɗaɗe, shi ma kuma zai je ya yi wani kasuwancin ne da su. To amma ya ce idan ya yi kasuwancin ya samu riba zai zo ya biya ni 20,000 ɗina, sannan zai ƙara min da 1,000. To wannan 1,000 da ya ba da, akramakallahu, tunda ana jin kaman akwai babi da aka ce na kirala, a ba da kuɗi a je a yi kasuwanci a samu riba a ba wani. To wannan zai iya zama a makwafin wannan kirala ɗin ko dai shi ma dai riba ne?
To ai tun farko da ya zo ya ce ya bashi bashi, cewa ya bashi bashin nan ya ɓata lissafi.
Na'am. To na'am.
Tunda bai ce kawo kuɗi mu je mu yi kasuwanci in mun samu riba mu raba ba.
To na'am.
Ba ni bashin 20,000.
Na'am.
Ni zan je in juya, ba ya san abin da zai saya ba ne.
Na'am.
Ya bashi bashin 20,000, ya ce kuma a kowane wata zai ƙara mashi, wato zai dinga bashi dubu ɗaya ɗaya. Alhali kuma 20,000 shi na nan yana bin shi, amma duk wata zai bashi 1,000. Wannan shine hakikanin riba.
Na'am.
Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. In zaka ba mutum bashin 20,000, ka bashi 20,000, in ya samu 20,000 ya biya ka.
Na'am. To yau
Matukan zo dora maka wani abu kai ya zama riba.
To
Shi kuma kirala babin shi daban.
Yau wani ce dama yanzu kenan kamar akwai dama kasuwanci irin wannan da ake ta yi a haka wanda har damfara ya shiga ciki sosai. Irin wanda mutum zai zo ya ba da 20,000, wasu ana yi ta intanet, wasu ana yi kuma kai tsaye, sai ka ba 20,000 ko 50 ko 100. Kwanakin baya suna kiran shi ko insumi ne ko me. To ba za a ba mutum kuɗin ba, wai duk wata za a rinka ba mutum 5,000 5,000, amma dai 20,000 ɗin shi yana ijiya. To wannan dai duka
Wannan duka haramun ne, domin ka ba da dubu kaza ana baka riba, ana baka riba, duk wannan riba ne.
Na'am.
Yawa, kamar yadda banki ne, idan ka karɓi kuɗinta ba ruwanta da abin da za ka saya.
Na'am. Na'am.
Ita dai kawai kowane lokaci ka kawo mata ribanta, duk wata ta ɗora maka kaza akan wannan kuɗi.
To amma kamar su masu karɓan kasuwancin, ko da sun ce suna wani sana'a ne da kuɗin?
Eh to in ni na zamo babin kirala, zai zo ya ce to wani ina so zan yi kasuwanci, kuma abu kaza zan saya, ina sowa ina sayarwa, kuma in an samu riba za a raba.
Na'am.
Wato bambancin kawai shine shi wancan da ka ba shi 20 yana baka daidai, ba ruwanka da asara.
Na'am.
Banki da ta baka ba ruwan shi da asara.
Na'am.
Shi ya kawo haramcin.
To.
Amma ni ba ni 20,000 zan iya saya arab, ko zan sai da rake, ko zan sai da menene. Duk wata in na samu riba za mu zo mu zauna mu kasa riban nan biyu, ka ɗauki ɗaya in ɗauki ɗaya, yadda suka daidaita, ko ka ɗauki kashi biyu in ɗauki ɗaya, yadda suka daidaita, ko in ɗauki kashi biyu ka ɗauki ɗaya, wannan ya yi daidai.
Na'am.
Amma shi wannan ɗin, ran da aka samu asara tare kuka yi asara, ran da aka samu riba tare kuka samu riba.
To na'am.
Shine kirala.
Oh, idan da ma kasuwancin zai ruguje gaba ɗaya kowa ya rasa.
Kowa ya rasa kenan.
To.
Har malamai suka ce to idan misali kana amfani da 20,000 nan, sai ana samun 2,000 a wata, ana samun 2,000 a wata, ana rabawa dubu ɗaya ɗaya, sai aka zo wani watan sai ta dawo 18,000.
Na'am. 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 Na'am.
Ka.
Kayan ya dawo 18,000. Sai aka sake samun 2,000. To abin da za ku yi, ba za ku raba wannan 2,000 nan ba, sai ku ɗora wannan 2,000 nan akan 18 don ya zama 20 ɗin. Kuɗin ku ya koma daidai. Saboda haka kaga asara ya same shi, ya same ka. Idan aka zo aka ci gaba, abin da aka samu sai a raba. Bambancin shi kawai wannan, shi wannan ba asara, kullum kana zaune ne kawai a kawo maka.
To kenan ita a wajen shari'a ba daidai ba ne a ayyana duk wata za a ba da riban kaza, tunda
ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ai ba a san abin da za a samu ba.
To madalla.
Za mu je mu yi kasuwanci, za mu siyo kaza. Shi kasuwa kullum wani ya hau, wani rana ya sauka. Idan an je kasuwan nan, mai yiwuwa a samu abu da sauƙi a zo a ci riba mai yawa, mai yiwuwa a samu abu da tsanani a ci riba kaɗan. To abin da ake so ku yi ittifaki akan riba. Riban nan to za mu nawa muka samu a wannan wata.
To na'am.
Shine kawai.
Ok, sai an gama kasuwancin sannan a ga nawa aka samu, sannan sai a raba. Ba
Duk inda za ku ajiye ma duk wata za mu zo mu ga abin da muka samu.
To haka.
Ka ɗauki naka, in ɗauki nawa.
Madalla.
Ko ku ajiye wata 3, mu duba mu gani nawa ka samu, nawa na samu, in ɗauki nawa. Ko shekara, duk yanda aka yi shi kenan. Kawai dai ka san dai in kun ci riba kun ci tare, in asara ne asara ya haɗu tare.
To madalla. To akramakallahu, mai tambaya na uku yake cewa wato gidansu ne gidan gado, kuma akwai wani aljanu da aka gada a gidan tun iyaye da kakanni. Yake cewa kuma wai a kowane lokaci su aljanun nan sai an ije masu dabba an ɗaure. Da dai ba wai yanka dabban ake bayan da ya ce ko ana zidda jininsa, amma dai za a ije dabban a ɗaure a gidan. To kuma da zaran dabban nan ya mutu, in ba a ne an nemo wani dabban kuma an ije kamar yadda aka ije din ba, wai sai abin nan sai gidan kuma a kama ciwar wata haka, kamar suna ganin ko tasirin aljanun ne suke sa musu ciwar wata a gidan, dole dai sai sun ƙara nemo wani dabban sun ƙara ijewa. To shi ne ke ce na so ya gane, ya sani to wannan ya yake a shari'a.
Wannan al'amari Wannan al'amari ne na jahiliya.
Na'am.
Babu wani abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar shi'umin gida ake cewa kenan.
Na'am.
Manzo Allah ya ce shi'umi akwai shi, in akwai shi akwai a gida, akwai a mata.
Na'am, to.
Wani lokaci kakan auri mata arzikin ka ya ta karuwa.
To.
Wani lokaci ka auri mata arzikin ka ya ta raguwa. Wani lokaci ka zauna gida a ta ciwar wata. Wani lokaci wani gidan a zauna a samu arziki.
Ok, wannan duk akwai.
Wannan shi ake ce ma shu'umi. Manzo Allah ya ce in akwai shu'umi, akwai shi a gida, akwai shi a mata, akwai shi a doki.
To madalla.
To wannan daban. Amma ka ɗauko dabba ka ɗaure don ka ba wani aljani, wannan haramun ne. Maimakon haka ka kira a yi addu'a.
Na'am.
Addu'o'i na nan na koran aljannu a gida, ko kuma ko ba addu'a aka yawaita zikiri a gida, aka yawaita ibada a gida, aljannu za su bari. Shi irin waɗannan abubuwan sawa a zuciya ma yakan kawo haka.
To malam.
Idan ka yi itikadin cewa lallai ne in ba a yi wannan abun ba ciwon zai same ku, sai ciwon ya same ku. Da imanin ka zai ƙarfafa ka ce ba wani aljannin da zai iya cuta na, kai ta maganin aljanni, ma'ana kai ta ayatul kursi da sauran addu'o'i a wurin su, ba abin da zai same ka. Amma jin cewa wannan abun fa in ban yi ba abun zai shafe ni ko aljanna, to kana ɗaura haka sai shaiɗan ya ɗaura ka akan hanya.
Na'am.
Lokaci na yi ko ciwon kai kai ko tuntuɓe kai, sai ka ce magana aljannu ne. Amma a shari'a ɗaura wannan dabba don maganin aljani ko aljani ya sha jinin, wannan bai halatta ba, haramun.
To na'am. Na'am, to dama dai shi akan shu'umcin dai abin da shari'a ya tanadar shine addu'an dai.
Da addu'a. Wa shu'umci akwai shi.
Na'am.
Akwai, ana samu a gida, ana samu a mace, ana samu a dabba.
Na'am.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Sallam. To na'am. To sai mai tambaya na huɗu yake cewa wato wai yarinya ce ta yi cikin shege, to kuma su iyayenta ba su farga ba har sai da cikin nan ya kai wata 5, to ciki ya bayyana. To shine ana wai sun ana so a zub da wannan ciki. To shine suke so su sani shin wannan abun babu laifi ko dai?
Akwai laifi babba, ai kisan kai ne.
To na'am.
Tun da Allah ya riga gama halittan shi a ciki, an hora masa rai har yana cikin motsi a ciki, a je a zubar da shi, wannan haramun ne. Ba a yin haka, sai a bar shi Allah ya fito da shi. In ya raya shi shikenan, in bai raya shi shikenan. Shi dan shege abin da yake ba an ɗaura ne babu aure, shi yasa ya zama shege din. In ya fito shikenan kuma a tare nan shi, shi ma bawan Allah ne, yana yi wa ya zama wani abu. Amma cewa a kashe shi tun yana cikin nan, wannan haramun ne.
Na'am. To kaman wato nakan ji kaman ko wasu malaman suna dan Kakkasa abin da ya shafi haramci kamar wannan, akan ce wai in bai zama mutum ba, kamar ƙarfin haramcin bai kai a ce an kai lokacin da aka hura
Ya kaga kamar misali yadda Alƙur'ani ya nuna, ranar da Allah ya nufi ɗaya ya samu tsakanin namiji da mace, zai zauna yana maniyyi a cikin mahaifa kwana 40, sannan zai koma gudan jini kwana 40, zai zama tsoka kwana 40. In ka ƙidaya 40 40 so uku, to shine ma'anan idda. Wanda idan mace aka sake ta don kar ya zama akwai ciki wadda shine wannan. To idan aka iya ganewa kamin a hura mashi rai da sauransu, shi ma ɗin ba halal ba ne. Idan aka yi ɗin, to haramcin shi bai kai kisan kai wancan ba.
To na'am, tun da wancan an riga an hura
wannan an hura mashi rai da sauransu.
To madalla. To mai tambaya na biyu ya ce, wato akramakallah, shin uba Kirista zai iya karɓan wa ɗansa musulmi aure, wato ya zama kamar waliyinsa kenan, tunda an ce iyaye su ne waliyan?
Ai idan musulunci da kafirci komi ya yanke, tunda tsakanin uba musulmi da ɗa Kirista har gado ma an yanke tsakani saboda ba musulunci. To ya kuma za a ce maganan walitaka na aure har ya je ya karɓa masa? Tunda uba yana Kirista, je ya kiristan shi can, wannan aure ne na musulmi. Ɗansa musulmi ne, musulma zai aura. To ba za a sa uban ya je ya auren masa ba. Sai a gaya ma uban cewa musulunci bai yarda da wannan ba. In yana da wani a cikin mutane musulmai wanda ya yarda da shi, sai ya wakilta shi, ka je ka karɓi ma ɗana aure aure kaza. In ba da shi, musulmai waliyan juna ne, sai a samu wani babban mutum mai haiba, sai ya je ya karɓar mashi, ya tsaya mashi walitaka. Amma rashin addinin nan a shari'a ma ta hana gado a tsakanin su, balle walitaka.
Gaskiya ne wannan. To sai tambaya na shida ya ce, akramakallahu, wato shin idan mutum ya yi alwala sai ya haɗa hannu da wanda bai da tsarki, kila yana jin yana nufin kamar wanda yake da janaba kenan, sai ya haɗa hannu da shi, misali mai janaba ce ko kafiri, to wai alwalansa ya ɓaci koko?
Ai ba cikin layin abubuwan da ke bata alwala. Abubuwan da ke bata alwala: tusa, fitsari, bayan gida, shafan mace da niyan jin daɗi da kuma samun jin daɗin, ko bacci mai nauyi. Waɗannan abubuwa su suke aka rubuta wanda suke bata alwala. Amma kai musafa da kafiri ko kai musafa da mai najasa, kai ko da ma ka taka najasan a kafanka, duka bai warware alwala ba.
Oh, taka najasa ma bai
Taka najasa bai warware alwala ba, iyaka dai ka wanke kafar.
Sai a wanke ka, to ba sai an sake ba. To na jin kaman ana haska mana lokaci yayi. Za mu dakata a nan, da dai akwai sauran tambayoyi masu yawan gaske da lokaci ba zai bar mu ba. Insha Allah a shiri na gaba, inda ba su ji tambayoyinsu ba, insha Allah su yi dakon mu a shiri na gaba za su ji tambayoyi. Allah ya kai mu lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Sai kuma shiri na gaba in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.